Assalamu alaikum, barkanku da shigowa wannan tasha tamu ta Boboma TV. Idan farkon shigowanka ne, ka samu ka danna mana subscribe kuma ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin mu sanar da kai sababbin bidiyon mu idan mun ɗora. Bari mu shiga zuwa cikin bidiyon namu.
Da yau muka so mu fara buɗe yadda mutum zai fara bubbuɗewa, to kuma mutane suna ta tambayoyi ya ne ne, yaya yake, ba su ma fahimci darasin ba da za a yi. To muka ce bari mu yi gabatarwa ta yadda mutane za su fahimci menene za a yi, bisa menene za a tahi. Shi yasa muka dawo bisa mu sanar ma da mutane, mu yi gabatarwa bisa kan shirin da za mu yi kenan. Shi YouTube da kuke gani abu ne wanda mutane ba su sani ba, ba su san kanshi ba. Wa'inda ba su san kanshi ba za ka ga suna nan su ɗora wannan, su ɗora wancan, su ɗora wancan, kuma alhali ba wani biyan su ba ake, ba a kan komin ba, kawai haka nan za su yi ta ɗore-ɗore. Ya kai ya kawo haka gani gashi nan suna da abubuwa da yawa, amma kuma ana ta kallon bidiyoyinsu amma ba wani biyan su ake ba. Wannan ai asara ne. To shi YouTube da ka gani abu ne wanda za ka yi, za ka ringa ɗaukan bidiyoyi kana ɗora, a ringa biyan ka duk wata kamar yadda ake biyan ma'aikata da sauransu haka nan dai. Idan ka ringa ɗora su, za a ringa na biyan ka ne duk wata. Amma me sai ka bi wa'insu tsarurruka wanda za ka bubbuɗe abubuwa, ka ajiye wa'insu lambobinka, wani sunanka mai kyau, wani email ɗinka, wani waye da saura dai duk dai ka ajiye. To yanzu menene? Ba ka zo ka buɗe YouTube ba ka san ba meye za ka ɗora, kawai shi kenan duk abin da ka samu ka ɗora, kawai wancan ka ɗora wannan ka a'a. YouTube kala kala ne. Akwai wanda za ka buɗe shi domin labaru, wani misali yanzu akwai wanda za su buɗe shi ka gani labari ne kawai suke ɗora, me ya faru yau, yau an yi kaza a nan, abu kaza ya faru a can, an yi kaza a can, kawai iya wa'innan za su ringa ɗorawa. To akwai ayyuka da yawa wanda akwai ɓangare da yawa wanda ba sai dole sai ka ringa ɗaukar labaru kana ɗorawa ba. A'a, abin da ka iya, menene hikiman ka bisa kan abun? Menene ka iya? Misali yanzu a ce misali ka iya gyaran waya. Cikin gyaran wayan nan da kake yi, kana iya zuwa ka yi bidiyo a kan shi kana gyaran waya. Akwai masu wannan za ka gani ana buɗe waya, ana gyaran waya da sauransu dai ka ga ka ɗora. Ko kuma ka zo misali fim da ka ga ana yi ma gyara ake yi. Za a gyara shi ne a zo a ɗora shi. Kaga kuma ana samun al'umma. To akwai mutanen da yanzu za ka ga kawai ɗora ne ake. Banda haka yanzu da YouTube Short wannan 'yan bidiyoyi da kake gani ana ɗora kamar irin a cikin YouTube dai akwai shi dai. Da ba a biya. Yanzu shi ma an fara biya. Kenan ɓangare biyu ne. Akwai na YouTube Short, akwai na YouTube bidiyo wanda kake ɗora. Duka biyu sun fara biya. Kenan kaga an samu ci gaba sosai ma. To mutane duk dai wannan ba su fahimta ba. Mutane suna kawai ɗora shi ne. Su ringa ɗora kawai haka nan, ai kai ta ɗora abu kullum, data ka yana tahiya kana ta ɗora. Kaga wannan ai asara ce ma babba sosai ma. Amma idan ka kula, ka seta abubuwa, misali ka shiga ka bubbuɗe abubuwa duk dai ka gyara wani information gaba ɗaya bisa kan YouTube ɗinka. Za ka zo ne a ce kana ɗora abu. Kana ɗora mutane za su kalla kuma hallau kai a ringa biyan ka. Duk wata za ka gani ana taɓo ka bisa kan lambobinka da ka ajiye musu. Za su ringa na taɓo ka suna aika maka kuɗinka. Kaga wannan yahi ba ka zo kana ɗoɗɗora su ba kawai bisa kan banza. Shi yasa mutane suna tambaya akan ya ne ake yi, ya ake yi, ya ne za a yi. To mutane ba su fahimta ba. Shi yasa na ce bari mu yi wannan bidiyo darasin koyon YouTube kenan. Ta yanda mutane za su guji ɗora abubuwa akan banza haka nan data kawai ne suke ci ba komin ba. Yanzu abin da mutum zai yi a nan shine idan da za ka ga yanzu YouTube channel. YouTube channel za ka shiga ka ga kuma ka saisaita kowane abubuwa menene. Misali ba dole sai wa'insu he su ringa cewa a'a ni ai ba abin da na iya, ban iya comedy ba, a'a ban iya fim ba, ya za a yi in yi bidiyo in ɗora? A'a. Ba dole sai fim ba, ba dole sai wannan ba. Yanzu yau misali a ce ko gyaran mashin kake, ko gyaran mashin kake, kana iya ɗauka a bidiyo.
Ka ɗauka a bidiyo gashi nan gyaran mashin kana nan waje kaza ne, nan ana mai kaza, ana sa mai kaza. Kana iya ɗauka ka ɗora, wanda bai iya ba zai gani kuma ya iya. Kenan ba dole he lallai ka ce he fim he comedy ba, a'a, abin da ka iya ne za ka yi aiki da shi. Abubuwa ƙanana kai ko shago kake saida kana iya ɗora kana tallan kayanka a bisa. Kana ɗorawa kana tallan kayanka, kuma banda haka idan wata yayi za a ringa biyan ka. Banda tallan kayanka da kake yi ma duk wata za a ringa biyan ka. Kenan wannan ƙaruwa ce sosai sosai ma iya wanda ya kai mutum ya zauna ya yi nazari a kan shi sosai. Ba ka tsaya kana ɓata datanka a kan banza ba kenan. Yanzu za mu fara bidiyo insha Allah yau Litinin kenan. Yau mun yi gabatarwa, insha Allah za mu na ringa kawo muku insha Allah gaba ɗayansu. Yanzu bidiyon mu na gaba insha Allah za mu zauna ne bisa kan mu fara buɗewa ku gani daga farko har zuwa inda za a sa lambobi da za a sa waye gaba ɗayan shi dai. Yanzu waɗansu za ku ga kawai za su zo sun shiga YouTube suna da email, sai su ɗauko email su ɗaura, shi kenan kaga sun fara ɗora bidiyo. Kaga wannan ba su bi ƙa'ida ba, YouTube ba ta san da zamansu ba. Suna nan suna ɗora ne amma YouTube ba ta san da zamansu ba. Kenan gwanda ka tsaya ka bi tsarurrukan da suke so ta yanda za a san da zamanka, da ka ɗora abu su za su taimaka wajen yaɗa maka abubuwan ya bi shafuffuka da yawa ta yanda mutane za su yi ta ganin shi, kuma hallau sun san da zamanka, suna da komi naka. Kenan ta nan ne za su samu damar yaɗa maka abin da za ka ɗora. Misali kai yanzu mutum bai da numban ka, ta yaya za a yi ka tura mishi abu kuma ya yaɗa maka shi ta wajaje da yawa? Kaga ba zai yiwu ba. Amma in ka gyara shi ne gaba ɗaya ka saita shi, kana ɗora abu za ka ga sun ɗauka, sun duk wanda ya shiga YouTube kaga an nuna mai, wancan ma an nuna mai. Insha Allah bidiyon mu na gaba zai yi muku bayani mataki na farko wanda mutum zai fara buɗewa. Insha Allah abu mataki na farko wanda mutum menene zai fara shiga ya saita kafin ma ya shiga YouTube ɗin. Insha Allah.